Masu manyan mota sai dai mu ce Allah ya taimaka, amma wallahi manya ba sa biyan ku. La ilaha illallah. Wallahi ruwan sama ake amma gumi yake. La ilaha illallah. Kaga giyan.
Amma kaga babin da za a mutum ya ce a da zaman lafiya wanda yaƙi, ko da yake akwai wanda suke ganin a yaƙi a ƙasa saboda ba su abin da ake ce ma yaƙi. Ga duk wanda ya san abin da ake ce ma yaƙi, ba zai yi fatan ƙasar shi ta shiga cikin yaƙi ba. To za a iya cewa ƙasa ce wanda a rayuwanta ta fuskanci matsaloli, ta fuskanci ƙalubale, ta an girgiza ta kan hanyoyi da yawa. Muna da arzikin man fetur, muna da jama'a, muna da gonaki, muna da inda za a iya noma, ba inda ba za ka abin da za ka shuka da rake da auduga da masara da shinkafa a duk duniya za ka iya shuka shi a Najeriya. Shine kuɗaɗen da ya kamata a ce an yi amfani da shi wurin ci gaban Najeriya, da kuma shugabanni su sa su yi amfani da ƙwaƙwalwarsu da tunaninsu su san cewa za a samu mutane da yawa da ya kamata a ce kamun waɗannan mutane su a haife su an yi musu tanadin abubuwa da ya kamata a yi wanda kanta wannan. A kuma mafi yawancin wayanda suke marmarin mulkin soja mutane ne wanda ba su santa ba. Ko idan ka duba darajar kuɗin Saudiya shekaru 20 da suka wuce, ya ƙara ɗan raguwa a kan na yanzu.